أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشاء علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بكتاب قلبي وأدلي به لساني واشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك، وإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي مطمئنة بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسري بطاعتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.
فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى.
من الجنة. وقال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. Allah subhanahu wataala ce mu nemi tsari daga sharrin shaidan da kuma shaidanu. To sai ya zama sai Allah ta'ala ce muka ce ya Adam, ya kai Annabi Adamu. Ba shi Allah ce musu wala taqrabu hadhihi shajara takuna min zalimin. Sannan kuma sai ƙara ce ya Adamu, ya kai Annabi Adamu, ma'ana kamar Allah yana gargaɗin sa. Inna hadha, kaga wannan wanda yake tsayen nan, ga jama'a gaba ɗaya na ya ce su yi maka, muka ce usquna li malaka, muka ce usjudu li Adam, mun ce sai daga Annabi Adamu. Kaga wannan gashi gaba ɗaya mala'iku sun maka sujada, amma ka ga shi na tsaye bai ma sujada ba, ma'ana kamar ya rena shi kenan.
Na'am.
To amma ya zama cewa to ka sani ina maka gargaɗi, ina kaga wannan wanda ke tsayen saboda ga mala'iku duk sun sujada. Allah ya halicci wata aljanna ya ja su Annabi Adamu, ga mala'iku kuma sun yi sujada ga shi wa shaɗan, ma'ana Iblis a tsaye. To me zai faru? Sai ce inna hadha, kaga wannan yake tsayen nan, aduwwun laka, lalle maƙinka ne. Sannan kuma ita ma wannan Hawa da na halicce ta, wali zaujika, da wannan matarka, lalle yana kin kai kinta. To ina ga muku kai Annabi Adamu ka sani, ki Hawa ki sani, idan Adamu ya manta Hawa ki tuna mai, idan Hawa ta manta Adamu ka tuna mata. Saboda fala yukhrijannakum min aljanna, kar ku sake fitar da ku cikin wannan dausayin, ga daɗi ga ƙanshi. Idan tare tashi yanzu, idan ya baje an jima ma wanda zai tashi, duk in ta tare ke tashi ya baje ƙanshi kala kala jira gare ga an itatuwa. Kar ku yadda min aljannati ya fita cikin aljanna, domin ya fita da ku akwai inda zan jefa ku, sai ne jefa ku fatashqa, za ku sha wahala, za ku sha wahala. To gashi ana shan wahala kuwa. E wurare wasu na shan wahalar yaƙi, wasu yunwa, wasu babu komai da gashi nan.
Na'am.
Allah ta'ala ka ɗauke mana albarkacin sai na Rasulullah sallallahu alaihi albarkacin Alqur'ani.
Amin.
To sai ya zama Allah ta'ala ya mai wannan din. To saboda shi yasa Allah ta'ala ce lalle a nemi tsayi da shi. Gashi Allah na ƙara gaya ma lalle wannan iblisin ga abin da zai faru.
إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى.
Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala: a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna laka alla tajua fiha wa la tara. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ce lalle mu nemi tsari daga sharrin shaitan, ma'ana sharrin shaitan da kuma shaidanu. To sai zama gashi Allah yana ma Annabi Adamu gargaɗi cewa kai ya da wannan makiyin shaitan. To domin kai inna laka, lalle kai ya Adamu, Allah ta ju'a fiha, a wannan aljanna wannan dausan babu yunwa ce, komai ka ci alwace, wa kula min hara gadan, to ba yunwa ce, wala ta'ala, sannan ko ba tsiraki, ga na iri iri kala da wanda Ga tun kala kala.
Na'am.
Saboda idan ka sa sutura aljanna, kamar yadda mai da kakula ba kawo, idan ka sa, idan kai wani wajen yankin, idan farajin ka sai ga ta koma bulu, ta yi daidai irin da abu nan. Idan ka zo ka ta koma kore, mana caccanzawa take. Kan ka je ka dawo ta canza nau'i iri daban-daban duk inda kai kawai. Saboda idan wani gilas ne haska ka zaga ta canza. Bai da kwalkabar da kwalkabar ya kawo ba na yadda yanayin abubuwan da suke cikin aljanna. Dan aljanna yana inda ya sa min hulal janna, irin tufafin aljanna haka zai dinga gani. To me zai faru? Shine sai ya zama ya ce kai yanzu ba tsare ci ana. To shine shaidan sai ya zama Annabi Adamu ana gaya mai, shaidan kuma yana ji.
فوسوس إليه الشيطان.
Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala: a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Fa waswasa ilayhi shaitan. To shi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu nemi tsare ga sharrin shaidan da kuma shaidanu. To sai ya zama bacin Allah ya halicci aljanna, ya sa Annabi Adamu, ya ga duk abin da za a yi, sannan sai Allah subhanahu wa ta'ala shikenan sai ƙyale su. Saboda haka shaidan yana tsaye. To shine shaidan ya ga cewa su wannan mala'ikun lallai fa sun duka har ba ci su dago ba, sannan kuma shi ma kansa ba shi da shi ba, amma gashi yana ji ga abin da Allah yake gaya ma shaidan, ga abin da kai shi Allah yake gaya ma Annabi Adamu. To shikenan da ya ji haka shi nan sai shaidan nan sai ya tafi, yana so ya je ya shiga aljanna din. To shine da ya je yana zuwa, to sai ya zama sai Allah subhanahu wataala ya halicci wata ƙato macijiya. Ita kuma a wani ruwa take tana kewaye ruwan macijiya. Sannan kuma sai Allah ya ce wani ƙata akwai ɗawisu iri a cikin, sai aka halicci wani ƙaton ɗawisu. Shi wani ran gadi yana kamar mai gadi nan yana ɗawisu. To shi da shaidan sai je ƙofar, sai je tsaya, ya bi mala'iku da ba su dago, domin Allah ta'ala bai ce su dago ba. Da ya je tsaya yana tsaye, shi kenan kawai can jama'a, shi sai ga macijiya, sai ga kai ɗawisu ya to fur yana ta furfu yana, sai ce ya ɗawisu. Sai ɗawisu ya ce menene? Ya ce ka tsaya, ina son tambaye ka. Sai ɗawisu ya sauka, sai ce daga kai na kai. Sai ce ai wani yanki na kalita Allah ya sanya bawo shi da bansa. Ya ce suna cike. Ya ce ai din na ji abubuwan Allah ya yi mai, yana jin da abubuwan. Sai ce to dala ina so akwai ta itace da ji Allah yana cewa kada su ci ta, sun ta shirtu kul, so da ka kai ni gindin itacen. Sai ce ah, me yasa kai ka? To kai an ce ka shiga. Sai ce ah, ka ce ba ka gani. Ya ce to ya zan? So da ka zan hau kuka ka tashi da ni ka kai ni. Sai ce a kana so a rage mun ado kenan, kana so Ubangiji ya mun ado iri a jikina ko ya rage? Sai dawo sai kiyarda shi ne ita shi ne ya rasa da zai can ajima ga macijin nan wadda take a gidan ga tana abin nan, amma tunda Allah ya kaddara ko ta furta shi ga bar ta gari tana zuwa ta sai shi ne ce ya maciji, ya maciji, ce lafiya, ce sauko. Shi gina maciji da fuka miki tana haka, shi ne ta sauko, ta saukowa. Shi ne me zai faru kawai? Sai ce da Allah yana so ki taimake ni wani taimako, ina so shajatar kuɗin da Allah ya cika da su ci ta. Saboda haka da Annabi Adam ina ji suna ba saboda ki kai ni gindin. Ya ce me yasa? To yanzu ta yaya zan ɗauke kan kai ka? Shi dawo su namiji, ita ko da yake mace ce. Sai zama mai zai faru kawai shi da ce to shi nan ya zan yanzu ko kawo bayana ko kan fuka sai ce a ai ki yanzu ba zan hau fuka fuki, saboda idan na hau fuka fuki dawo su zai iya ganin mu. Yanzu zan zama hayaki ya shiga bakin ki, sai ki da mace kina. Sai shi ya zama hayaki ya shiga bakin mucija, sai tashi furr ta tafi. Lokacin Allah ta'ala macizai suna tashi sama. To tun daga wannan laifin da tashi ne kuma aka cire musu baki suka nena tashi sama, sai dai su jagin di. To me ya faru? To shi nan sai ta ɗauke shi, sai ta je ta kai shi, ta je daidai gindin misali kudu, sai ta buɗe bakin, sai ya fito. Shi ne sai ya tsaya wajen. Da ya fito shi kenan me zai faru? Sai ya dinga haɗa wasu 'yan abubuwa, ya haɗa wasu 'yan itatuwa da wasu abubuwa, yana murmuzawa, yana wasu abubuwa. Saboda tunda ya tashi daga ya zama iblis, yana haɗa shi kenan, sai ka ji wani sauti ya tashi kamar wani irin disco da haka ya tashi ko wasu abubuwa. Shi kenan ranar sai Hawa, shi ne sai Hawa sai ta ji wani sauti mai daɗi ta wajen, ta zo ta da shiɗan, ta ce kai, wannan abu yana daɗi, yana ta wasu 'yan kiɗe-kiɗe, wasu abubuwa. Shi kenan sai ce kai ko me kake? Yace dama ina tina haka, dama ke kika zo. Ta ce lalle wannan abu ya daɗi. Ita ce ai daɗi ma hakin ci wannan abun, hakin ci wannan itaciyar. To shi me zai faru? Ta ce ah, to ai Allah ya cika mace wannan. Sai ce a ai ke ki ci, ai abu da ake damu wancan kai ci haka ne, ai wallahi duk aljanna na ba'a mai daɗi kai itaciyar. Ce sai ka zo bata ta shiru. Sai ce abin da zai barin ka tso miki, saboda ka barin ka tso miki guda uku, ki ci ɗaya yanzu, in kika ji daɗi za ki ƙara, ko kika mije in ce sai ki dawo. Ta ci ɗaya, ta ce kai, ta ce ban taɓa ɗin ɗan ice mai daɗi ba a cikin aljanna, tunda Allah ce wa fakiha mai mashi, dukkan abarbai gasa a cikin aljanna. Sai ka duk ɗan itace a aljanna ba mai daɗin wannan. Daga yau na daina cin wani komai sai wannan, duk sauran ƴan itatuwa ba su kai wannan daɗi ba. Ya ce ana gaya miki shi an samu matsala. Shikenan sai ta je ta kai ma Annabi Adam, ta ce kaji kaji da aka yi. Ce ke ba an ce in na manta ba ki tuna mun, ke ma in kin manta tuna miki.
To sun haka Allah ya cika da mu ci. Sai ta ce wallahi na da ci ko ce ah ke zaki haka? Ta ce ka ci. Annabi Adam ya karɓi shajar kuɗanta, sai da kwana 40 yana tunanin yanzu ashe so ake. Shikenan, me zai faru? Da shi dan ya ga ya karɓa, na'am, sai ya ce masa.